Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewar sabon rikici ya barke tsakanin Thailand da kuma Cambodia. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce har yanzu Siriya na buƙatar taimakon ƙasashen duniya wajen inganta rayuwar al'ummar ƙasar. A Najeriya, bayan wata ganawa da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya yi da tsohon shugaban ƙasar Goodluck Ebele Jonathan, masana harkokin siyasa a ƙasar sun bayyana yadda suke kallon wannan ganawar.
Zai firgita 'yan siyasa manya da suke da buƙatar takara, kuma musamman ita gwamnati mai ci, wannan ba zai zama kai tsaye cewa bai firgita ta ba. To akwai yiwuwan cewa dai suna shirye-shiryen ganin za su fitar da wanda ya kamata don su kwaci mulki a hannun jam'iyya mai mulki.
A jamhuriyar Benin, bayan yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar, ko na hali ake ciki yanzu haka?
Hankali ya soma kwantawa, mutane sun fara dawa cikin hayyacinsu. An samu tsaikon zirga-zirga da ababen hawa da sauran abubuwa. Amma yanzu nan hankali ya fara kwantawa, mutane sun fara walwala, suna yin harkokinsu.
To za mu je jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya, inda wasu 'yan bindiga suka sace sama da mutane 70 a ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni da ke jihar. To amma kafin nan bar na suma da labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Rundunar sojin Thailand ta ce an kashe sojojinta akalla biyu a yayin wani sabon rikici da ya barke tsakaninta da makwabciyarta Cambodia. Dukkan ɓangarorin biyu dai na zargin juna da fara takalar faɗan. Rundunar sojin saman Thailand ta ce ta daƙile wasu hare-hare da sojojin Cambodia suka kai a kan iyakarsu da ake rikici a kanta. Cambodia dai ta musanta cewa ita ta fara takalar faɗan, inda ta buƙaci masu sanya idanu na ƙungiyar da ke kula da ƙasashen yankin da su gudanar da bincike a kan zargin. Prime Minister Malaysia Anwar Ibrahim, wanda ke taimakawa wajen ganin kula yarjejeniyar tsagaita wuta da bata samu nasara ba a tsakanin ƙasashen, ya ce ya damu matuƙa game da hare-haren baya-bayan nan da ake kaiwa. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai barin gado ya yi gargaɗin cewa duk da kasancewar shekara guda da hamɓarar da gwamnatin shugaba Assad a Siriya, har yanzu ƙasar na buƙatar agajin da ya kamata a ce duniya ta mayar da hankali a kai wajen taimaka mata. Filippo Grandi ya shaida wa BBC cewa ƙasar na matuƙar buƙatar taimakon ƙasashen duniya da ma kulawarsu.
He described Syrians as patient and resilient.
Wakilar BBC ta ce ya bayyana al'ummar Siriya matsayin masu haƙuri da juriya, to amma idan har ba a inganta rayuwarsu ba, to yana fargabar cewar za a sake barinsu cikin tagayyara. Ya ce idan har ba a inganta rayuwar 'yan gudun hijirar Siriya miliyan 3 da kuma tabbatar da mayar da waɗanda suka rasa muhallansu gida wato gidajensu ba, to akwai sauran rana aka ba. Najeriya ta ce sojojinta sun taimaka wajen daƙile yunkurin juyin mulkin da aka yi a Benin a safiyar jiya Lahadi, bayan da ƙasar ta nemi ɗauki makwabciyar ta. Cikin wata sanarwa da ofishin shugaban ƙasar ya fitar, ta ce Najeriya ta aiki da ƙananan jiragen yaƙi domin harar waɗanda suka kitsa juyin mulkin, suka kuma shiga kafar talabijin ɗin Benin ɗin da ma wani sansanin soja inda sojoji da dama suka haɗu. Sanarwar ta kuma ce Najeriya ta aiki da sojoji waɗanda suke a ƙarƙashin shirin karta kwana da kuma jiran umarni daga mahukuntan Benin don yin abin da ya dace idan wata matsala ta taso a ƙasar.
Late Sunday afternoon, there were heavy explosions in the capital.
Wakilin BBC ya ce a yammacin jiya Lahadi an samu fashewar abubuwa da dama a babban birnin Benin ɗin, wanda ake gani har-hare ne ta sama da aka kai, inda kuma daga bisani fadar gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa sojojinta na ƙasa da na sama ne suke aiki. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban rundunar sojin Isra'ila ya ce wuraren da sojojin Isra'ila suka janye a Gaza sabuwar iyaka ce. Laftanar Janar Eyal Zamir ya yi wannan jawabi ne a yayin da ya ziyarci dakarunsa da ke yankin Falasɗinu. A yankin na Yellow Line, Isra'ila ce ke da iko da fiye da rabin Gaza, ciki har da birnin Rafa da kuma birnin Beit Hanoun da ke arewaci. A ƙarshen shirin zaman lafiya na Amurka a nan gaba, Isra'ila za ta janye daga wasu wurare idan har Hamas ta fara ajiye makamanta. Tun da farko dai Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya yi amanna matakin farko na yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma ya kusa zuwa ƙarshe, inda kuma ake sa ran fara amfani da mataki na biyu na yarjejeniyar nan gaba ba tare da ɓata lokaci ba. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine bai karanta kunshin bukatunsa akan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin da Ukraine take da Rasha ba. Da yake magana da manema labarai a Washington, Mr. Trump Ya hakikance cewa tawagar Ukraine da ke tattaunawa akan zaman lafiya tare da jami'an Amurka a Florida sun ji daɗin yadda aka tsara bukatun. A baya tawagar da ma Mr. Zelensky sun yi watsi da batun cewa Ukraine ta miƙa wa Rasha wasu yankunanta, sannan kuma ta takaita yawan sojojinta da ke kare ƙasar domin ta hana Rasha mamayar da take mata. Na gaba yau ne dai Mr. Zelensky zai tattauna da shugabannin Birtaniya da Faransa da kuma Jamus a birnin London. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Siriya, inda shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai barin gado ya yi gargaɗin cewar shekara guda bayan durƙushewar gwamnatin Assad, har yanzu Siriya na buƙatar agajin da ya kamata a ce duniya ta mayar da hankali a kai akan ƙasar. Filippo Grandi, wanda zai bar hukumar a ƙarshen watan nan bayan ya shafa shekaru 10, ya shaidawa BBC cewa sai an hanzarta sake gina ƙasar idan har ana so a daƙile kuma bayan da za ta iya fuskanta. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Filippo Grandi ya ce adadin 'yan Siriya masu yawa da suka kai miliyan 3 ne suka koma gida a tsawon shekara guda fiye da yadda aka yi hasashe, sai dai ya ce sun koma yayin da aka lalata gidajen nasu. Harkokin gwamnati na dab da durƙushewa yayin da babu ayyukan yi. Ya bayyana Siriya a matsayin tamkar mara lafiya da ke juriya kan ciwon da ke damunta, wanda idan har ba a samu wani sauyi na ci gaba ba za su koma ci gaba da rayuwa cikin kunci. Ya ce ana ɗan bayar da tallafi da kuma ƙoƙarin da ake yi a Siriya, sai dai hakan na fuskantar matuƙar jan ƙafa. Bayan shekaru 10 yana jagorancin hukumar kula da 'yan gudun hijirar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Filippo ya ce yana da yakinin cewar idan har an kawo ƙarshen dukkan wani rikici, sai a sake ginawa da tabbatar da zaman lafiya, dole ne a hanzarta samar da su tare da ɗaukar matakai na kaucewa sake faɗa irin rikicin da aka fita daga cikinsa. Mr. Grandi ya ce har yanzu akwai fargaba daga al'umma marasa rinjaye a Siriya da ƙungiyoyin kare haƙƙin mata, sai dai ya yi gargaɗin cewa lokaci na neman ƙurewa wajen kaiwa Siriya ɗauki don ganin an yi gyara kan kurakuran da aka samu a baya.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda a rahotanni ke cewa 'yan bindiga sun sace sama da mutane 70 da kuma sace 15 a ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni da ke jihar Sokoto. Yankin gabashin Sokoto dai na daga cikin yankunan da matsalar tsaro ta fi kamari a arewacin ƙasar, inda yanzu haka 'yan bindiga suka kori mutane daga garuruwa da dama. Honorable Muhammad Sa'id Bargaja shi ne ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin, wato hukumomin a majalisar wakilan Najeriya, ya yi wa Awwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Wato abubuwan da ke faruwa a wannan ɓangare namu na gabacin Sokoto da Isa da Sabon Birni, don lissafin da za ka yi ya wuce saninta. Garuruwan mu da dama an ɗaukan mana da mutum 78. An kashe mana mutum 15. Wanda garuruwan da abun ya shafa, ya shafi Gatawa, sun kashe mana mutum biyar, wasu na asibiti, wasu ba a san adadin su ba ma. Ƙibar Ruwa sun kashe mutum biyu, sun ɗauka mana mace 11. Kurawa sun kashe mutum biyar, sun ɗauki mutum takwas. Tara sun ɗauki mutum tara. Sabon Birni sun ɗauki mutum 30. Isa sun ɗauki mutum shida. Modaci sun ɗauki mutum uku. Bargaja sun ɗauki mutum takwas. Lugu sun ɗauki mutum uku. Shalla sun kashe biyu, sun ɗauki 13.
To, Honorable, jimilla kamar mutane nawa aka kashe, tunda ka ce kusan sama da 70 aka ɗauke?
15 suka kashe cikin kwanakin nan guda biyu.
To, wani zai mamaki, yankin ba jami'an tsaro ne?
Jami'an tsaro gwargwado suna yi, kamar yadda na faɗi a kwanakin baya, suna yi wayansu. Amma duk da haka muna buƙata ƙarin jami'an tsaro ga mai girma sabon minista, tun da tafiya cewa ga tashi ta gida ce a kai. Ya san matsalar da ke gudana a gabacin Sokoto, ya san abin da ke fitiya a gabacin Isa da gabacin Sabon Birni da yammacin Isa da yammacin Sabon Birni.
Yanzu kuna da adadin yawan garuruwan da za a ce wannan matsala ta shafa, kuma kamar suna zama a garuruwan ne ko kuwa a gudun hijira suke?
Garuruwan mu wasu muna da gari ya 270 wanda ya shafi Sabon Birni da Isa, ƙauyukan gaba kowa cikin su. Babu kowa cikin ƙauyukan nan, sun zan kan gaye. Maganar makaranta ba ta, maganar kasuwa ba ta, maganar noma babu. Don haka ina ƙara kira ga mai girma sabon minista ya kawo mana agajin gaggawa na jami'an tsaro ci a wannan ɓangare namu, don abun namu wai aka ta'azzara. Duk da kake zaton abun ya wuce, don ba dare ba rana fa kashe mutane ne, ɗaukar mutane.
Kai a naka ɓangaren na ɗan majalisa mai wakiltar mutanen yankin, akwai wani abu da kai?
Ai na yi.
Ko a satin da ya wuce na yi magana ga gaban majalisa game abin da ke gudana gare ɓangaren mu. Akan wannan na kai wannan koke, amma har yanzu ba abin da ke gudana.
To kamar me kake so ka ga an yi?
To alhamdulillah. Yanzu ne abin da nake so, minista, alhamdulillah muna ƙara shi, muna da Allah ba shi wannan mukami, kuma na ƙara kira gare shi agaza mana jami'an tsaro a wannan ɓangare ganin yadda muke ciki, don abun ya ta'azzara. Duk lissafin da zaka ɗauka abun ya wuce.
Honorable Muhammad Sa'idu Bargaja, haɗin majalisar wakilai da ke wakiltar ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni a jihar Sokoto da ke Najeriya kenan. To dangane da matsalar tsaro a Najeriya, masana a ƙasar sun so matsokaci kan alkawarin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi na taimakawa Najeriya ta fuskar yaƙi da ta'addanci da ke karuwa a baya-bayan nan. Mr. Macron ya bayyana wannan mataki nasa ne a yayin wata wayar tarhon da ya yi da shugaba Bola Tinubu na Najeriya, inda ya ce a halin yanzu Najeriya na buƙatar taimako fiye da komai. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan kalamai na shugaban ƙasar Faransa na zuwa ne bayan barazanar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi kan Najeriya. To sai dai tuni masu sharfi kan lamuran yau da kullum suka tofa albarkacin bakin su. Ambasada Suleiman Dahiru tsohon jami'in diplomasiya ne a Najeriya, ga yadda yake kallon lamarin.
Duk waɗanda suke so su taimaka wa Najeriya su zo su taimaka mu samu mu huta da wannan masifa da muke ciki. Maganan Faransa ba su shiri da wasu ƙasashe da dama a Afirka, wannan ya rage ne tsakanin Faransa da waɗannan ƙasashen. Tun da mu dai Faransa ba ta yi da ba mu ji daɗi ba, ba dalilin da ya sa za mu ce taimakon da za su yi mana ba mu buƙata. Kuma in aka je aka duba tun lokacin da Tinubu ya zama shugaban ƙasa, dangantaka tsakanin Najeriya da Faransa ya bunƙasa sosai. Ina gani a dalili ne ma ya sa Faransa suke so su taimaka wa Najeriya. Su yi, za mu karɓa hannu biyu.
Yanzu idan kuma Faransa ta zo, wani irin tasiri dangantaka tsakanin Najeriya, Amurka da Faransa ta kasance?
Kamun dangantaka tsakanin Najeriya da Amerika ta lalace, ai akwai dangantaka sosai, kuma akwai dangantaka da Faransa. Lokacin muna ma'amala da Faransa, muna ma'amala da Amerika. Idan har yanzu ya kai ga Amerika za su zo su taimaka mana, Faransa za su taimaka mana, ni ina gani daidai ne, ban ga wani aibu a ciki ba. Amerika na Donald Trump ya kamata a yi taka tsantsan da abin da yake yi. Amerika ba Amerika ta da da ake duba dangantaka tsakanin gwamnati da gwamnati ba.
Daga nashi ɓangare, Jibril Ibrahim na cibiyar Center for Democracy and Development da ke Abuja, Najeriya, ga ra'ayin shi kamar haka.
In ka duba shekaru 20 ɗin nan da suka wuce, ta sha cewa za ta taimaka wa ƙasashe yaƙi wannan annoban, amma ka kasa. Har ƙungiya suka kafa ƙasashe biyar, Chad, Niger, Mali, Burkina Faso da Mauritania. Ta ce za su taimake su duk ta'addancin nan da ke damun su za a ci ƙarfin su. Wajen shekaru 20 ba abin da suka tsinana musu. Daga baya ƙasashen nan suka gane France ba ta da ma niyya taimakansu. Akwai abubuwan da ita take nema, kuma tana so sojojin su shiga ƙasashen domin su kama mulki. In za a yi canji suna nan ba wani wahala, za su iya abin da suka ga dama. Su Faransa abin da suke nema kenan kowane lokaci. Ya kamata shugaban Najeriya ya yi tunani kan wannan, ya duba makwabta, me France ta musu, ya France ta taimaka musu, wani aibu ne suka wahala domin France na cikin ƙasa su. Domin haka ya yi dogon tunani kan wannan, ya yi hankali. In sun zo akwai ma'adinai da suke nema, su zo su kwashe su a ha abin da suke nema kenan, ba wani batun ta'addanci ba ne. Ai da suna da wannan ƙarfin da tuntuni sun taimaka, ai an yi, me yasa ba su yi ba?
Ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya kenan a cikin rahoton Abdu Halilu. To yanzu ƙarfe 7 ne saura wato minti 16 a ƙaramar hukumar Birnin Kudu da ke jihar Jigawa a Najeriya, hakan lokacin yake a Tawa ta jamhuriyar Nijar. Shi da saura minti 16 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Aisha Sharif ba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar.
To madalla. A jamhuriyar Nijar, bayan kisan wasu daraktocin makarantun boko a gundumar Filinge da ke jihar Tilaberi, ƙungiyar malaman kwantiragi ta SYNACEB ta fitar da wata sanarwa da a ciki ta kira ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ta tsaurara matakan tsaro a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro don ganin an ci gaba da koyarwa a cikin kwanciyar hankali. Rahoton Cima'ila Isufu.
Kisan gillar da 'yan bindiga suka yi wa shugabannin makarantun su biyu a yankin Tilaberi ya haifar da kakkausar suka daga ƙungiyoyi irin su SYNACEB ta malaman kwantaragi, waɗanda suka yitar da wannan aika-aika da ake yi wa ɓangaren ilimi, kamar yadda sanarwar tasu ta ambato. Sherif Isufu shine babban sakataren ƙungiyar na ƙasa, ya koka da wannan matsala yana cewa.
Rana ce ta baƙin ciki nan ɓangaren ƙungiyar tamu ta SYNACEB. Abokan aikinmu guda biyu wannan da mun huɗu ga sanarwa su rasa rayukansu ne cikin wato halin tahiya da aiki. Sun je ne za su je wajen babban taro na ƙungiyar nan ta Kwajes da ake azawa, suka haɗu da wa'annan wato mutane ɓata gari suka halaka musu rayukansu. Kamar yadda aka saba, wato wannan ba shi ba ne na farko. Kowane lokaci muna ƙilga malaman makarantun da ke samun an halaka musu rayukansu cikin wannan hali, musamman wasu cikin ma wurin aikinsu a lokacin da suke fafutukar ba da ilimi cikin yanki. Wannan cikin yankin Hilinge wannan abin al'ajabi ya afku.
Ta haka kuma a cikin sanarwar ƙungiyar kwadagon ta malaman kwantaragi SYNACEB ta nemi gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar da ta ƙara samar da tsaro ga malamai tare da yin kira da ɗauki matakan gaggawa na kare makarantu da tallafawa iyalan waɗanda abin ya shafa, lamarin da ke nuni da irin raunin da malamai ke da shi ga ayyukan ta'addancin, kamar yadda Sherif Isuf ya ci gaba yana cewa.
Malamin makarantu yana cikin halin ha'ula'i cikin tahiyar nan da muke ciki yanzu, musamman cikin yankin da babu kwanciyar hankali kamar yankin Tilaberi da sauransu. Kira na musamman muka yi a ɗauki matakai ƙwararru waɗanda ya kamata, wato hali na ilimi na koyarwa ya tahi ba cikin ana ɗarɗar ba. Yau musamman mafi yawancin ma'aikata na tahiyar da ilimi da horo wanda ke cikin irin wannan yanki suna tafiyar da aikinsu ne cikin ɗari-ɗarin in ka je wurin aiki watakila ka dawo da rai ko ba ka dawo da rai ba. Kuma alhali kowa ya san cikin irin halin da wannan aikin ma muke tafiyar da shi, musamman ko ta wani hali malamin makaranta yana sai ya ƙoƙari ya tafi da aikin shi, amma kaga a ƙarshe irin abin da yake faruwa. Da haka muka yi kira da babban murya ga gwamnati ya ɗauki matakan da ya kamata ya ɗauka saboda wato irin wannan abun a samu a ciwo kan halin nan, a samu malaman makarantu su yi aiki cikin natsuwa.
Waɗannan har-hare da ke ritsawa da malaman makaranta na ƙara haifar da tsoro tare da kawo cikas ga tafiyar ilimi a ƙasar. Don haka ƙungiyar SYNACEB ta buƙaci a ƙarfafa kariya ga makarantu da ma'aikatan koyarwa, tare kuma da jaddada kira ga gwamnati da ta ɗauki nauyi tare da tabbatar da tsaron lafiyar 'yan ƙasa baki ɗaya, musamman a yankuna masu rauni.
A gaida Cima'ila Isufu.